Kun ga wannan da kuke ganin hotonsa a jikin screen ɗin wannan bidiyo. Mu ma a addinin Musulunci haƙuri muke da irinsu, domin ba su ɗauki annabin namu a bakin komai ba. Bari ma in sa muku abin da yake faɗa ku ji. Mu kanmu haƙuri muke da jama'a irin wa'innan a cikin addinin namu. Bari ma mu sa muku abin da suke faɗa ku ji. Abin da yake faɗa ku ji.
Madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa.
Wallahi Idris Dutsen Tanshi, ka bani mamaki. Irin ku kuke jawo wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zagi da wulakanci a wurin waɗanda ba musulmai ba. To kuma ba ku ɗauki annabin namu da daraja ba, ta yaya wanda ba sa cikinmu za su ɗauki annabi da daraja? Yanzu irin wannan kalaman ya kamata a ji shi a bakinka a matsayinka na jagora kuma shugaba na addini? Yanzu da za ka ji wani ya fito ya faɗa ma wannan annabin namu wanda ba musulmi ba, kuma sai ka ce za ka zo kana kumfan baki ko? Yanzu da za a samu wani Kirista ko wani Bayahude ko wani kafiri ya fito ya faɗa irin wannan maganganun ga Sayyidina Rasulullah, ya ce su ba sa buƙatan taimakon annabi, za kuma ka fito kana kumfan baki ka ce me yasa ya taɓa annabi ko? To amma kuma gashi wulaƙanta annabi daga bakinka ya fito. To ai Allah baka san Allah ba sai ta hanyar annabi. Mu dai muna buƙatar taimakon annabi. Annabi ya taimake mu, muna buƙatar ya taimake mu, domin annabi mai taimako ne. A zamaninsa hadisi sun tabbata ya taimaki al'umma. Ka duba Sahihul Bukhari, wanda hadisi ne na farko, hadisin da na Aisha ta rawaito, shine hadisin da manzala sallallahu a cikin babu ba da min alwahyi, za ga inda ya tabbatar da manzala sallallahu alaihi wasallam yana yin taimako. Ban sani ba ko rashin sani ne, ko kuma ainihin ka sani ne ka take sani, ko kuma a'a rena annabin ne ya motso daga gare ka yasa ka faɗa wa manzala sallallahu wannan magana. To bari in gaya maka Idris Dutsen Tanshi, mu dai muna buƙatar taimakon annabi, kuma annabi ya taimaka ma har wanda suka fika. Annabi ya taimaka ma Abubakar, ya taimaka ma Umar, ya taimaka ma Usman, ya taimaka ma Ali, kuma ya taimaka ma sauran sahabbai. Ga hadisi ingantacce daga cikin Bukhari. Malam ya ce ka duba mawqifun nabi min at-ta'awun, matsayin annabi a wurin taimako, ya taimaka ma sahabbai. Amma kai Idris ka ce baka buƙatar taimakon annabi. Sahabbai ma sun buƙatar taimakon annabi kuma ya taimaka musu. Mu dai muna buƙatar taimakon annabi, kuma annabi ya taimaka mana, kuma ran alƙiyama zai taimaka mana, domin akwai ceto. Ni ɗin nan na je gaban raudan manzo Allah sallallahu alaihi kwana kwanan nan, ban daɗe ba, wanda na je na ƙarshen nan, a jikin raudan manzan Allah za a rubuta shafa'ati min ummati min li ahlil kaba'iri, ceto na ran alkiyama ga al'ummata, ga wanda suke aikata munanan laifuffuka su zan ceta. Idan annabi ya cece ka, ba taimakon ka yayi ba? Taimako ne. To amma kai kace baka buƙatar taimakon annabi, kaga baka buƙatar ceton annabi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shafa'ati yawmal qiyamati haqqun man lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ceto na ran alkiyama gaskiya ne, wanda bai imani da ceto na ba to ba zan cece shi ba. To ka kai Idris, tunda baka buƙatar taimakon annabi ran alkiyama, ko ka shiga cikin masifa ta bala'i, annabi ba zai taimake ka ba, domin ceto taimako ne. To bari in baka karatu, ka je ka duba Bukhari. Malam ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mimman yu'a winunal gaira. Annabi na daga cikin masu taimakon waɗansu. Taimako, ga kalman taimako ta fito. Yu'awinuna al-gaira, annabi na taimaka ma waɗansu. Wa yaqifuna ma'ahum, annabi na cikin mutanen da suke tsayawa tare da mutane a duk halin da suka samu kansu. Wa yusa'iduhum, kuma ya taimake su. Kaga ga kalmar at-ta'awun taimako, ga kalmar al-musa'ada ta zo. Sai ya ce wa zalika min qablil bi'sa, annabi ya kasance yana taimakon mutane tun kamun ma a aiko shi a matsayin annabi. Annabi mai taimako ne. Kai kuma ka ce baka buƙatar taimakon annabi. Wa min qablil islam, kamun ma zuwan musulunci annabi mai taimako ne. Wa qad bayyana zalika ummuna Khadija, haƙiƙa mamanmu Khadija matar annabi ita ta bayyana mana haka, radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, inda ma kanat tukhaffifu min rau'in nabi sallallahu alaihi wasallam inda audatihi min gari Hira, lokacin da take sauƙaƙa Wannan tsoron da manzon Allah, min rau'in nabi, tsoron da manzon Allah ya shiga lokacin da ya dawo daga garu Hira, yana zammiluni, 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 inda audatihi, wurin dawowarsa, min gari Hira, daga gari Hira, ba'da nuzulil wahayi alai, bayan wahayi ya sauka a ainihin a gare shi. Wa kana fazi'an, lokacin yana cike da tsoro. Faqalat lahu, sai na Khadija ta ce wa annabi, kalla, ba haka ba, wallahi ma yukhzika Allahu abada, ya Rasulallah, Allah ba zai taɓa taɓar da kai ba har abada. Saboda me? Innaka latasilur rahima, kana sada zumunta, wa tahmilul kalla, kana ɗaukar nauyin wanda ba su da nauyi, wa taksibul ma'aduma, kana tufatar da wanda ba shi da shi, wa taqrid daifa, baki in sun zo gidanka kana ansan su ka ba su abinci. Sai ya ce wato inu ala, ita ce wato inu ala nawa'ibil haqqi, kana taimaka ma duk ɓangaren gaskiya. Kalman taimako, annabi na taimakawa duk ɓangaren gaskiya, yana taimakawa duk al'umma. Kai ka ce baka buƙatar taimakon manzon Allah. An gane ko? Sannan har ila yau, idan ka duba, manzala sallallahu alaihi wasallam yu'inul kalka hatta fakana yas'ali qada'i hawaijil muslimina wa yu'inuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya don bukatun mutane kuma yana taimakawa mutane, wa yaqifu ma'ahum, ya tsaya tare da su, yuwajihuhu, su fuskanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min masa'ib, suna cikin bala'i da musiba. Wa kana ya'ishu ma'ahum, annabi zai kasance tare da su a cikin musiban nan da bala'i, ya taimaka musu. An gane ko? Ya ishi ma'ahum kulla umurihim, yana rayuwa tare da su a cikin kowane ainihin al'amuransu, wa afrahihim, a cikin bakin cikin farin cikin su, wa ahzanihim, a cikin bakin cikin su, annabi na tare da su. Fa kana alqudwatu, annabi sai ya zama jagora, wal uswatu, ya zama abun koyi, alhasanatu, kyakkyawa, litta'awuni bainan nas, ta hanyar taimakawa tsakanin mutane. To annabi mai taimako ne. To sai malam ya ce kana nabi sallallahu alaihi wasallam yu'awinu ahla baiti, annabi na taimakawa ainihin hatta iyalan gidan shi, annabi na taimaka musu. An gane ko? Wa yusa'iduhum, yana taimakon su fi jami'i umuril hayati, a cikin dukkanin al'amuran rayuwa. Ashe annabi mai taimako ne. Saboda kai da baka buƙatar taimakon annabi kuma, wallahi ba za ka samu ba, Idris, wallahi ba za ka samu taimakon annabi ba ko a lahira. Kuma annabi ya barranta daga gare ka. Allah ka raba mu da wannan munanan kalamai ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Amma mu dai musulmai mun san annabi mai taimako ne, kuma zai taimake mu, kuma muna buƙatar taimakon shi nan duniya, muna buƙatar taimakon shi ma a lahira. Domin Allah ya gaya mana, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajidullaha tawwabar rahima. Wayannan sahabbai da suka saba ma Allah, ya Rasulullah, da sun zo wajenka ka neman musu gafaran Allah, ka taimaka musu, ka neman musu gafaran Allah, to da za su samu Allah mai gafara ne. Ashe sahabbai matan a duniya annabi ya taimake su, ya nema musu gafaran Allah. Saboda haka wayannan mutane da kuke ganin su, mutane ne wanda yake ko a cikin mu ma ba su ɗauki addinin da mutunci ba. Kuma wannan abin da kai Idrisu, ai ka buɗe ƙofa ne ka nuna ma waɗansu annabin mu ba mai daraja ba ne a wurinka. Kana ganin kaman ko abin kirki kai. Duk wanda ya aikata aiki mai kyau zai gani, duk wanda ya aikata aiki mara kyau ma zai gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.